Na ji kira ba ta kin tsaya na duk ba a nutsa ba, me ya faru ne?
Ka san ita amana girma gare ta. In dai mutum ya ɗauki amana ya baka, ya kamata ka riƙe ta da daraja. Bare kai mijina yanda ka bani amana nan, shi yasa na ga ba zan iya haƙuri in daure har sai ka dawo gida sannan in gaya maka ba. Kaga duk girman gidan nan, duk ɗakunan cikin gidan nan, duk na zaga kowane ɗaki ban ga Baraka ba.
Wai Baraka? To ba ta tafi ina? Yanzu yarinyar nan duk sharaɗin da na kafa mata bata bi ba? Tsallakewa ta sa kafa ta fita?
Abin da Baraka take yi kenan, kana sa ƙafa kana fita. To Baraka ita ma sai ta yi nata. Ita ma ta fice ta yi zagayenta. Kana fita take fita.
Wato shi yasa take gudowa daga can saboda nan za ta yi al'amuranta gaba gadi. To wallahi ba ta isa ba. Ina take? Kuma da ma laifin ki ce Zuwaira. Yarinyar nan ki sa bulala ki zane ta mana. Ƙarfin ki tafi?
Baraka zan da ka?
Nawa take?
Ƴar goye ce? Ba zai yi inda ke ta ba, amma dai dole in jaddada maka in gaya maka halin da ake ciki. Komai na ce mata a rayuwa ba ji take ba. Shi yasa da ta koma gidan Yaya Isha'u hankali na kwance, amma ina haka take zama saboda ta san cewa gidan Yaya Isha'u yana da doka da oda. Ko ƙuda a cikin gidan Yaya Isha'u ba fitowa yake waje ba, bare a ce wani mai aiki a gidan ko kuma a'a mai gadi ya leƙa waje ba a yi. Gidan Yaya Isha'u akwai tsaro, akwai tsaro, amma ta ƙi zama kuma sai ta dawo cikin gidan nan tana zagayenta kuma ka watsa min jakar tsaba, ai ba a haka.
Yanzu baki san inda ta yi ba.
Ga maciji, ai ba a nuna da. Shiga ka zazzaga ka gani.
Amma misali Zuwaira, yarinyar nan tun kan ta koma gidan yayin mishi, ke kike tare da ita. Ai kin san inda take zuwa in ta dan fita. A ina zan same ta yanzu a cikin unguwa?
Bari in gaya maka Zuladaini. Yarinyar nan ba ta bin shawara. Kaga yanzu haka ba ta da lafiya. Tun shekaran jiya take ta kilala amai, tana fama da zazzaɓi, tana ta malele kuwa a tsakar gidan nan. Amma wallahi Allah ba ta ce min ba ta da lafiya ba.
To malaria take ko kwalara?
Ayo ni ya zan sani. Ni tunda nake ma na taɓa ganin wannan cuta irin tata ni so sai so ɗaya. Ka san mama Kulisan ta can baya? To ita ce ma na san tana wannan fama da idan ita ma idan tana da ciki ne. In tana da ciki za ka tana ta fama da amai, zazzaɓi, ke ta juyi ta tsiyaye ruwa a tsakar guri tana kwanciya.
Zuwaira.
Na'am.
Me kike so ki ce min ne?
A'a, ni abin da nake ga kai ka tambaya fa. Ka tambaya Zuladaini.
Al'amarin har ya kai ka Zuwaira?
A'a. Kai kuma tsiyata da kai kenan. Kai ka ce me yake damunta shi ne na haɗa da waccan matsalar da wannan nace ana nufin
Ya zan ƙyale ki ɗaga min hankali. Wannan tonon asiri da me ya kama? Duk inda take yau ɗin nan sai na ni za ta tona asiri?
Me kuma za ka yi mata Zuladaini?
Yau za mu gaure da ita. Ai tana da cikin unguwan nan ko?
Ba Zuladaini. Maganar nan mun yi da kai, mun yi da kai. Na ce maka ban sani ba, babanta nake yi ba.
A wani
Zan fita in ba cikin gidan nan babu izinin ka ne? Ai ba zan fita ba. Kuma zan rinka bin Baraka ne ina manne a jikinta in san inda za ta je? Dole in ba Baraka da mata ta fita tunda yarinyar nan da 'yancinta.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha
Kaga. Ni abin da nake so da kai yanzu ka tattara ka koma kasuwa ka nemo mana na abin da za mu sa a bakin mu Zuladaini. Ka nemo mana.
In koma kasuwa in yi me? Ni yanzu wani kataɓus zan iya? Kin kira ni duk kin sake min gwiwoyi?
Yanzu dan Allah Zuladaini, dila ma ba za ka ɗauka akan ta kai dakon kayan mutane ba, ka kawo mana abin da za mu yi kalaci a cikin gidan nan ba?
Ba abin da zan iya amma na fita. Garin tura inji inji ya dawo mu? A'a, duk inda take sai na nemo ta.
A'a da ta
Yau zan yi maganin ta.
Ka dawo Zuladaini, ka dawo da.
kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala. Mi nazari dan zuwa.
Alhaji Isha'u, sannu. Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau Hajiya. Kin san al'amuran ne da yake suna da yawa. Gobe ina nan, jibi ina nan, gata ina nan, abubuwan sun riga sun yawa. Shi yasa za ki ji ni gabaki ɗaya na yi shiru na ɓata. Amma kwamfam ina nan, ba inda na je kuma lafiya ƙalau.
Shiru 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 muna ta sa ido kullum. Ashe dai kana tafe, na dai san duk da dai kana da hidindimu da yawa.
Ba komai ai ina tafe ai, ina kan hanya.
Gaskiya ne ai mutum mai mutane haka yake.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi na ta jira nan ina ta magana ka da Amira in ce to daga cewa dai zai zo zai zo shiru kuma ashe dai kana tafe ga ka ka zo yau.
Ina tafe dama saƙonta ne na Na taho mata da shi.
To, saƙo ne?
Eh.
Wane irin saƙo ne wannan?
Ɗan kayayyakin ta ne.
Wane irin kaya?
Kaya na sakawa ɗin nan.
To, in banda abin Alhaji Isha'u, ai da ka bar shi ma in ta zo tun da tafiya za ku yi, ai sai ta ɗauka in ta je gida.
Umma kenan, da yake gidan ne ana ɗan gyara ne a gidan. Shi yasa kin ga na zo mata da kayan nata, tunda kin ga za ta buƙaci sakawa da canzawa. Shi yasa na taho mata da shi.
Ku masu sabon gida, ina ku ina gyara.
Umma kenan. Kuma ba za ki gane ba ne. So nake in masa gyaran da ya fi na da ne. A gyara shi ya fito ya kyau ya fi na da sosai. Kin ga hakan zai fi. Shi yasa ma na taho mata da kayan.
Ai kayan ne kamar sun yi yawa da an sani ba a ɗebo su haka ba. ‘Yan kaɗan sun isa, yaushe za a gama gyaran ko ja lokaci zai ja?
Eh to, ina ganin duk lokacin da aka gama in Allah ya yarda ko in zo da kaina ko kuma in yi mata waya. Zan ma zo da kaina kawai zai fi. In dai an gama ba matsala insha Allah.
Kenan Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Allah ya fishe mu alheri. To bari in turo maka ita, dama tana son ganin ka, za ku yi magana.
To shikenan ba matsala.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala. Mi nazari dan zuwa gaba zai jawo matsala. Shi dai halitta ne muhalli.
Watan har kullum duk duniya babu abin da bawa yake so irin Allah ya bashi, kuma gashi Allah ya baka, don haka kai mai arziki.
To alhamdulillah ala zalika. Na yadda ni mai arziki ne tunda Allah ya bani ilimi kamar yadda kake faɗa, amma fa daidai gwargwado. Dan gaskiya yanzu zan iya cewa damuwa ta ƴar ƙanƙanuwa ce kawai.
Wai kana da wata damuwa dama har yanzu?
Sosai.
Ina tunani na damuwarka kuma shikenan tunda matarka ta riga ta dawo.
Gaskiya ne. Dawowar Islam gidana ya haska min fitilar ta sanya nake ganin haske na duhun da na shiga rayuwata a baya. To amma fa akwai abubuwa da suke faruwa yanzu. Ni gidana yayi kyau tunda ina tare da matata kuma masoyiyata. Amma a gidansu yanzu suna cikin damuwa sosai, wanda hakan ya sa dole damuwar ta zama a cikin gidana ni kaina saboda abin da ‘yar uwarta take ciki dangane da aurenta.
Amma a shawara ta ni na aminin ka zan ce bai kamata ka bari damuwar wani ta rinƙa zama damuwa.
Eh, haka dai ya kamata. Amma fa Malam Auwal, ya kamata ka sani. Ita fa Islam ba wani bace, ni ce, saboda ɓari na ce. Yadda take kula da ni, tabbas wannan ya tabbatar min da cewa tana jin abin da nake ji a cikin zuciyata. Don haka babu ta yanda za a yi tana cikin yanayi na damuwa ni in samu nutsuwa a kan kaina. Saboda dukkaninmu muna jin sautin ɗaya ne. Kaga kuwa dole in shiga damuwa idan har tana da damuwa. In ta samu walwala to ni ne nake cikin farin ciki.
A gaskiya matan nan taka ta yi dacen arziki. Yanda kake son ta ɗin nan. To.
Gaskiya ni ne zan iya cewa na yi dacen mata saboda in kai la'akari tsakanin mazan tsakanin mata, dukkanin majalisar da aka zauna za ka ji mazajen aibata mata suke. Mata in sun zauna aibata mazajen suke. Amma yanzu ga shi ba ta nan, ni da kai ne kuma ina yabanta a gabanka. Me yasa haka? Ina jin daɗi ne irin ta wacce take min. Kuma ina da yaƙini ita ma a inda take za ta yabe ni kamar yadda nake yabon ka.
To alhamdulillah Allah ya tabbatar. So abin da ya yi gaskiya sosai.
Yadda so yake juya ruhi har gangar jiki bai ɗaya. Matsayin su.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba, amma na yi mamaki in zo gida har in kwana. Ka dinga cewa za ka zo, na kira kana ce min ga ka nan amma shiru. Yau ɗin ma har sai da aka kira ka. Sannan da ka zo kuma ka taho ma da jaka. Ni ban gane ba, me yake faruwa?
Gidanku ne fa. Ke da gidanku? Ni ina ga ai wannan ba wani abun nan ba ne. Ni ban ga abin damuwa a nan ba dan na kawo ki gida. Gidanki ne fa, gidanku ne kamar yadda kike gaya min irin soyayyar da take tsakaninku da mahaifiyarki. To na kawo ki, ai ke jin daɗin ki ne ma, za ki zumunci.
Za ki ga 'yan uwanki, za ki walwala, za ki nishaɗi. Ni ina ga wannan ba wani abu ba ne.
Zuwa gida ba laifi ba ne ba. Amma abin da zaka duba shine a yanayin rayuwar da muke ciki. In aka wa yarinya aure ta tafi gidan mijinta, in ta dawo gida matsala yake komawa. Yanzu aka ji maƙota an fara maganan ya na ga wance a gida, menene yake faruwa? Gaba ɗaya hankali na ya tashi, hankalin Umma ya tashi. Zuwa ne fa babu dalili.
To, ai ita na gaya mata. Na gaya mata ko menene. Na ce mata gyara muke yi ko? Gyara nake, ina gyaran gida ne.
Na kasa gane wannan wani irin gyara kake. Ni ban ga gyaran da za a yi a cikin gidan nan ba. Ni ban gane ba, kullum cewa kake kana suna. Kai ni mamakin ma da nake aka kake iya kwana a gidan nan kake kaɗai. Ni fa ina zargin wani abu ma.
Zargi kuma? Wani irin zargi? Zargi kamar ya? To me aka ce miki na yi? Wani abin aka ce na yi?
Ni ba a ce mun kayi komai ba. Amma dai gaba ɗaya lamarin naka ne ya yi wani iri, na kasa gane inda ka dosa.
Kin ga, ni zan tafi. Idan ya so idan da wani abu kawai za mu yi waya da ke. Kya gaya mun ko ma menene.
Yanzu daga na yi magana na shine zaka ce min zaka tafi?
Ce idan da ma akwai wani abu kawai mu yi waya ki gaya mun a waya. Ko menene sai mu gama shi a waya. Kawai.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ni na rasa ina yarinyar nan ta je ta kwaso waɗannan miyagun ɗabi'u da gaba ɗaya ba ta da su a nan.
Ba zala dai. Me abin ɗaga hankali? Tunda dai Allah ya sa ka zo na baka abincin nan ka ci ka ƙoshi. Eh? Ai sai ka tattara ka koma kasuwa ko? Nan gaba sai a yi wannan magana. Ni dai ka ga dama buƙata ta kenan ka zo ka gani da idonka. Saboda kan nan gaba abu ya kwaɓe. Ko ba haka ba ne ba? A rinka cewa ga zance ga magana. Dama dan haka kawai na kira ka zo ka gani da idonka.
Ke sa kike in kwantar da hankali? Ta ya za a yi hankali zai iya kwanta a haka? Yarinyar nan kawai shi kenan ta zama ba kwaɓa ba harara, sai dai ta sa ƙafa ta fita a rasa inda ta nufa.
Salamu alaikum.
Kin ganta ko? Ke, daga ina kike?
Kemis na je na siyo magani.
Kin ji irin ta ai. Ke yanzu a cikin gida ga zuwa a cikin gida ba ki da damar ki tambaye ta sai ki sa ƙafa ki fita? Ba ita bace babba a cikin gida? A matsayin uwarki take yanzu. Duk inda za ki ya kamata a ce kin sanar da ita kin nemi izini, amma sai ki sa ƙafa gaba gadi ki fita ki ta yawo sai ka ce kin kiya?
Ya ni dai yanzu ba wannan ba, ina so mu yi magana.
To, ina jin ki. Me haka kuma?
Sannu Baraka, sannu. Baraka, yaya? Kan ne?
Nan da ina jin ki.
Haba zira dai. Ba ka da tausayi, ba ka da imani, ne ba ta da lafiya ba. Sannu mu je, mu je, mu je ciki kwanta, mu je. Allah, sannu. Sannu baiwa Allah. Sannu. Ki ɗan je ki sha ruwa. Buɗe wurin ki ɗauki ruwan sanyi.
To, ba mu zai mu magana.
Haba zira dai. Ya ga kake zira dai ba ka da tausayi, ba ka da imani, dan Allah ka daina min irin wannan halin da girman Allah. Ni gaskiya ta Baraka nake yi.
Ya haƙuri da al'aini shi kenan dai, to je ki kula da ita ki dan bata magani.
Ni abin da yake haɗa ni da kai kenan. Bai kamata a ce ina magana kana magana ba zila dai, ni ya kamata ka dinga fuskanta ta. Ni ba matsalar ƴan uwanka ita ce a gabana, na fi damuwa da matsalar Baraka yanzu akan komai. Kana ganin Baraka ka can a ɗaki ba lafiya.
Ba komai zuwa da je ki kula da
Kai sai ka ɗaga min hankali yanzu cikin Baraka yanzu shi ne a gabana, ba ta kai nake yi ba, dan Allah ne ka tattara ka da uku. Ani tafiya zan yi gaskiya. A'a. Ba sannu Baraka.
Amira, ni fa ban gane ba.
Umma ni ma ban gane ba.
Ya za a yi Amira ki bar mutumin nan ya tafi? Ai sai ki kirawo ni kafin ya tafi tukunna. Saboda Allah.
Umma ba za ki gane ba. A yanda ya zo fa fuskarsa har yanzu akwai fushin jiya a kan fuskarsa. Sannan gaba ɗayan da yake magana cikin gaggawa da sauri-sauri da ɓacin rai, gaba ɗaya na ma kasa gane inda ya dosa. Haka nan ya tafi ni ma ya bar ni a haka. Ga wata magana da ya bullo da ita ta gyaran gida. Ni gaba ɗaya ban ga me za a gyara a gidan nan ba, gidan nan lafiyarsa ƙalau. Kawai ni abin da ma na kasa tantance, anya ba da wata matsalar zai gyara ba gida ba.
Amma dai kin san cewa ni tun da nake da bawan Allah nan ba mu taɓa ido na idon shiga da gama haɗu da ni da shi.
A ce bai bani komai ba. Sai an min 19 ta arziki kin sani. Dunkuli ake min kyakkyawa in mun haɗu. Tsakani da Allah Amira, kuma sai ki bar shi ya tafi. Wannan ai bakin ciki ne. Wani ya ake yi ne ni ƴaƴa suke wa iyayensu bakin ciki ne haka ne ne. Me yasa haka?
Umma, ba za ki gane ba, ni ma fa haka ne ya tafi bani ba abin da ya bani.
To Amira ya tafi bai baki ba, ni dai kin san gidan shi nake zuwa ya bani ko barantana shi da ya zo gidana. Fi sabilillahi. Gaskiya Amira kan mu fara haka da ke. Kar fa mu fara haka da ke ba. Kin fa san fa abin da ya riƙa haɗa ni da Islam. Bakin ciki fa da taimun. Ta je ta auri bawan Allah nan malamin makaranta. Sannan shi kanshi ta auro shi mai halin ƴan dambe. Kullun hannu a dunkule ba yadda za a yi ɗau ɗan abu ya ce min ga ɗan alheri ya min. Shi yasa na tsane shi, na tsani auren shi da Amir da Islam. Fi sabilillahi karki min haka. Kina zaune a gidan nan a ce ba zan ci moriyar ki ba kuma dan kin dawo gidana? Ai yanzu ne ya kamata in ci moriyar da yawa. Eh, wannan gyaran gida da yake cewa yana yi, wa ya sanar da zaki tafi? Ba faki da ranar tafiya. To gaskiya kake kare min haka. Dole ne in ya zo a riƙa bari ni ma ina karɓa. Yawa ya baki ka san ki ya bani nawa, dama haka ake yi.
Allah ya baki haƙuri.
Yi ai asara sai ta hau kaina kuma tsakani da Allah. Dan abin da nake da shi kuma nawa ne kuma shikenan a tare a cinye min. A'a, to gaskiya za a ji ni kwanan nan gaskiya. Saboda ni ba za ki zauna a gidan nan ki zaune kawai a ce babu abu wata moriya da za mu riƙa ci ba, zai yi ba wallahi. Ba na.
Halin so shi dai halitta ne muhallinsa cikin zuciya, yadda so yake juya ruhi har gangar jiki bai ɗaya. Matsayin so ya wuce misali, kawai kira shi lamba ɗaya. Hali da ɗabi'un so akwai yawa ba za su lissafu ba. Halin so, halin so, jarumta ba ta tankwarar so domin shi sadauki ne. Kuɗi ko mulki ba su mallakar so don shi sarki ne.
Islam, Ya nake ganin kamar har yanzu akwai sauran rina a kaba? Me ke faruwa ne?
Ba komai.
A'a, kar ki ce. Ko har yanzu dai magana na ce da ke taimake mu.
Wallahi ita ce take ta min yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Ya kamata a ce wannan maganar Umma ta sani saboda ta ɗauki matakin da ya dace. Tana ta cewa a bi ra'ayinta a auren mai kuɗi, to gashi yanzu auren mai kuɗin abin da ya janyo.
Abin da kika faɗa gaskiya ne, amma magana ta gaskiya bai kamata a ce an je an sanar da ita wani halin da ake ciki ba dangane da sirikinta. Wani abu ne kawai da zai tayar mata da hankali kuma ba lallai ya zamanto ya ba da mafita ba. Kuma yin hakan zai zama kamar wani tsegumi da haɗa husuma. Ke ma na gaya miki ne kawai saboda ba zan iya miki ƙarya ba, kuma abin da na gani ne, kuma ke tsagin jikina ce. Dan na sanar da ke abin da na sani hakan ba zai zama laifi ba. Shi ne kawai. Ina ganin kawai dai mu ci gaba da musu addu'a. Allah Ubangiji ya shiryar da shi, ita kuma idan ta gane Allah ya bata ikon juriya ta yi masa addu'a har Allah ya sa al'amuran su daidaita.
Idan ta sani za ta fi ɗaukar abin da muhimmanci.
To, kina nufin ni zan je zan gaya mata? Kin san ba zai yiwu ba. Ke ma kuma yanzu na san yadda kika gudu ba za ki sake koma gidan nan da kanki ba.
Kuma fa haka ne.
A to, na lura yanzu baki gamsu ba, amma ki bari idan na dawo daga masallaci na yi sallah sai mu ga me ya kamata mu tattauna a kai.
To ba zan yi sallah a gida ba.
A nan kuma Islam ga masallaci ina jiyo kira a ce kuma in yi sallah a gida? A'a, akwai bambanci. Ita sallah ga namiji, sallar da mutum ya yi a falon gidansa to ta fi ta ɗakinsa martaba. Wadda ya yi a tsakar gidansa ta fi ta falo. Wadda ya yi a ƙofar gida kuma ta fi wadda ya yi a tsakar gida. Sannan wadda ya yi a cikin masallaci ita ce ta fi kowacce, kuma tana da bambanci tunda idan an je masallaci jam'i za a yi. Kuma ana da kyakkyawan zaton cewa ta bambanta da sallar da mutum ya shi kaɗai da lada 27. Ita kuwa mace da ta yi sallah a tsakar gidanta gwara ta yi a falon gidanta. Wadda ta yi kuma a ɗakinta ta fi ta falo. Da haka ku aka sani a nan in ban da nafila ita ce kawai za mu iya gaya miki a nan. Kuma na tabbata ba za ki so a ce na rasa lada 27 ba.
To zaka idan na dawo ki kuma sai ne miki reserving nafila, sai mu tare da ke, tunda dai so kike mu kasance tare.
Haka ne. To shi kenan, sai ka dawo.
Halin so, halin so, halin so. Halin so, halin so, halin so, halin so.
Zula dai. Zula dai.
Zuwaira.
Ina mai ƙara baka shawara. Ka tuhumi Baraka. Ka tuhumi Baraka. Ka tuhume ta akan halin da take ciki. Bai kamata a ce mu ne ahalinta mu zuba mata ido muna kallon ta a wannan yanayin ba. A ce duk inda ta je sai ta lu telayi kamar ta yi marisa.
Ai ni Zuwaira ban san ya zan yi ba. Yarinyar nan ni dai tun tasowa ta da ita, tun tana ƙanƙanuwa. Ban san ta da ciwon farfaɗiya ba. Ban san ta da aljanu ba. Amma ana zaune lafiya lau da yarinya sai ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa gane me ke damun.
Ai kai Zula dai ne, dai baka cikin mata ne. Ai ni da nake zama nake cuɗanya da mata, wannan ba wani abu ba ne ba. Kaga amara amaran unguwan nan, haka zaka ga mace ta shigo tana wannan luɗin. Ai ka ma san su waɗanda suke ɗan shigo mana nan gidan su ɗan gaida mu. Zaka ga ta yi luɗu, sai dai mu taro ta muna sannu sannu.
To ita amarya ce, ita me ya haɗa ta da ciwon amarya?
Ayo, ai kai ne kake cewa wai kai ba me take ba, ba me take yi ba, ko kuma ga cutar take damunta. Ni kuma na san wannan ai ba wani abu ba ne ba. Muna gani, mun saba gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zula dai ne. Ba fa magana kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ne ka zauna da Baraka, ka sa ta a gaba, ka isa da ita, kuma ta fi shayin maganarka. Duk da cewa ba lallai ta gaya maka gaskiya ko ta ce wani abu, amma idan ka ajiye ta za ka ji ɗan ƙarƙashin gaskiya ko yaya za ka ji kishin kishin. Ka ga yarinyar nan haka jiya ta shigo da leda dankam da magani.
Abin da duka shuka to shi ne.
Kuma ka gani bata tambaye ni kuɗi ba. Kai baka da kuɗi, ita ba ta da kuɗi, ni kuma da nake samu a gurin yayana da zan iya ɗan kalatar wani abin ba ta. Bata tambaye ni ba. Haka ta shigo gidan nan niki niki da magani, wa ya bata, a ina ta samu, ya aka yi ta samu, ni ma ban sani ba.
To wai yanzu misali haka kawai mutum zai sai mata magani ko ya bata kuɗi ne?
Yau ba mace bace. Budurwa ce fa. Ni yanzu ka gani ɗin nan, wa zai ɗau magani ki bani? Ya san cewa an aure ni, an killace ni. Ai sai dai ka je ka lalubo duk yanda za ka kai dakon ka ɗora dila a ka.
Ka abin ne? Zuwaira? Zuwaira ne ma kike ki samun hawan jini fa?
Zula dai ne.
Zuwaira.
Zula dai ne. Duk da cewa Baraka ƙanwarka ce, amma amanar Zuwaira tana hannunka. Kuma idan ka ci amanarta, Allah ba zai barka ba. Allah ba zai barka ba, zai kama ka da laifi dumu-dumu a kanta. Saboda haka dole ne ka san abin yi. Ka zauna da Baraka ka tantance.
Wallahi Zuwaira, ina mai tabbatar miki wata ran yadda take lu ta faɗi a nan za ki ga nan ke jikina. Saboda ban san ina zan sa kaina ba. Wannan lamarin ne ma ke kai.
To Zula dai ni kuma idan kai jiri ka faɗi, in saka kaina a ina? Kai matsalar kai fa matsala ta da kai kenan. Idan ana gaya maka magana sai ka wani diriri ce ka gigice. Kar ka zama namiji mana. Ha?
Wace nutsuwa?
Ai sai a ce mijina mai hauka ne.
To matan duk ba su suke sa mazan hauka ba, gashi ke da ita ne ma kuke kusa in zuci.
To yanzu dai ka fi son a rinka cewa mijinki mahaukaci ne, a rinka cewa Zula daini mai hauka ko? Zula daini mijin Zuwaira. Zula daini mai hauka. A'a, ni ba na son irin haka. Ni dai yanzu ka kwantar da hankalinka ka nutsu ka zauna da Baraka.
Ina hankali zai kwanta? Ni ban san ma ina zan wai nan zan yi ne ko. Zuwaira.
Ni fa gaskiya ka daina yin irin haka sai ka ɗaga min hankali. Ka nutsu mana. A'a, ka nutsu.
Zuwaira. Akwai matsala.
Zula daini ka nutsu mana. Idan ina tare da kai ba ka da nutsuwa, ni ta yaya zan zauna da kai? Ai sai a ce mijina ya zauce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Daga sallah sai bacci. Bismillahi.
To kifiyar Allah daga yin sallah kuma sai bacci?
Wallahi na ida da sallan kawai sai na ɗan kishin gida.
Ya yi kyau.
Shi dai
A kwana a hantsi kenan ko sammako sai mummuna. In ce ku je min addu'a.
Sosai ma.
Yawwa. Ai na san zai wahala a zare ni daga cikin addu'ar ki. Ni ne ma farko. A Islam na wani tunani bayan na tafi masallaci. Gaskiya ya kamata ki je gida, ki je ki ga. Dalili na shi ne, kin ga tun lokacin da kika gudu kika dawo na tabbata tana cikin damuwa, tana cikin fushi. A matsayinta na uwa ba ma buƙatar fushinta. Tunda Allah ya sa kin dawo kin bambance tsakanin tsakuwa da tsaba. Yanzu ba ni da wani damuwa, ba ni da wani tarnaƙi. Na san in kin je hakan ba zai haifar da wata sabuwar damuwa ba.
Gaskiya ni ina jin kunya.
Ta ya zaki? Ai uwa ce. Dole a je gurinta. Muna da buƙatar ku sasanta. Kuma zan miki addu'a. Ko me za ta yi miki? Ki kwantar da ranki. Kuma ki tuna cewa ina son ki. Da haka wannan abin kaɗai na san insha Allah ya isa ya mantar da ke ko da me za ta ce da ke.
To shi kenan.
Ko ba komai idan kin je za ki tabbatar mata da cewa akwai bambanci tsakanin masoyi da kuma mai kuɗi. To yau za ki je ko sai gobe?
Sai gobe. Yanzu dai tashi mu fara shiga ciki ka ci abinci ko in kawo maka nan. Saboda na ga waidan ya fi daɗi.
Nan ya fi sanyi-sanyi don haka a kawo min na irin murmushe shi.
To shi kenan.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya.
Kuma sallah ake a ban ɗaki banda abinci bai shiga mayafi a hannuna ba. Ya za a ki ce ma ina za na Amira kina gida yau da gobe kwana da kwanaki. Ai kwatance za ki min inda Yusha'u yake in tafi in je in same shi.
Haba Umma. Ai babu girma. Kwantar da hankalinki yanda ya kawo ni. Haka zai zo ya ɗauki ni ya za a yi ki je ofis ɗinsa. A ba ai ni kin zubar min da mutunci na.
Ai wallahi bari in gaya miki Amira yau dole ne ki kwatanta min ofis ɗin shi in je in same shi. A'a ke babu fa zancen wani girma a gurina ni na in je ofis in same shi. Bari in baki labari in biki sani ba, in kuma kin sani ki ƙara sani. Yar uwarki Islam da kafan nan tawa na taka na je na karɓo takardar ta saki, na je na saka mijinta a gaba na ce dole sai ya rubuta min takardar saki, ya kuma rubuta ya bani na kawo mata. To kuma me abin kunya a ciki? Ke da zani ma in je in ba da haƙuri biko fa zani na karɓo takardar saki ma bare biko kwatanta min.
Ni fa gaskiya Umma ba zan iya gaya miki ofis ɗin shi ba haba.
To in ba za ki kwatanta min ba ki shiga gaban mu ki je ki raka ni. Idan kuma ba haka ba ki kwatanta min, in ko ba za ki kwatanta ba na rantse da Allah zan miki abin da ban wa Islam ba ma shi zan miki yau. Wallahi ki kiyaye ni sai in tsine miki ni akan wannan auren.
Subhanallahi Umma me ya zafi me ka tsinuwa? Ki je BF Suma a can yake.
Na ina?
Na Zaria Road.
A nan yake ofis ɗinsa a BF Suma ɗin yake?
A nan yake number 7 Khadija House.
Zan je in ba shi haƙuri in lallaɓo shi inda hali ma ni sai mu tafi tare. Zo ya saka ki a gaba ya mai da ke, idan kuma ba hali sai in ba shi haƙuri in ya ce ya haƙura ke in zo in sa ki a abin hawa mu tafi. Me? Aron motar ma ni sai in yi. Yo ƙarya a kaina aka fara sai in je in lallaɓi wani wanda na sani da motar sa ara min motar a zo a ɗauke ki a ciki ba dai shi ne ba dai kar a gan kin hau a daidaita to sai ki hau motar mu tafi. Ba komai na tafi sai na dawo.
Musan dai ya zamto mabuɗin wahala, mi nazari dan zuwa gaba zai jawo matsala. Abin da dai ka shuka to shi ne.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, yaya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan wani irin maganganu ne kake jera mata? Me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.